Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
In har lalura za ta iya haɗa mu tafiya da wa'yancan mutanen, to sai dai in Ganduje ya zamanto mabiyi na can ƙasan ƙasa.
Kullum ai su suke faɗa tun da sun san ba su da gaskiya, mu ko muke faɗa mu muke da gaskiya.
Lallai a dawo da al'ummar karamar hukumar Dawakin Kudu kuɗin su, in kuma ba haka ba za mu yi zanga-zangar lumana nan ba da daɗewa ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Duk da ƙalubalen tsaro da ƙasar nan ke ci gaba da fuskanta a wasu sassa, musamman wasu yankuna a arewacin ƙasar, yanzu haka dai gwamnatin tarayya ta ce matsalar za ta zamto tarihi a ƙarshen shekara ta 2024. Gwamnatin dai ta ce yanzu haka ta sauya salon da take yi na yakar masu tayar da ƙayar baya ta hanyar bullo da wasu tsare-tsare, cikinsu kuwa har da batun sulhu ga waɗanda ke buƙatar hakan. Cikin tattaunawar da aka yi da shi a sashen Hausa na BBC, ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle ya ce tsarin da gwamnatin ta ɗauko ya nuna cewa nan da watan 11 na sabuwar shekarar 2024 za a magance dukkanin matsalolin tsaro a Najeriya. Sai dai kuma wasu na cewa batun harkokin tsaron batu ne da ke ci gaba da buƙatar kulawa ta musamman, wanda baya ga batun bayyanawa a baki akwai buƙatar aiwatarwa ba tare da wani jinkiri ba. Wannan da yana zuwa ne a gabar da yanzu haka za a iya cewa rikicin da ke faruwa tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya kawo ƙarshe. Yayin zaman maslahar daida wasu jami'an fadar shugaban ƙasa suka jagoranta, an cimma matsaya guda takwas da suka haɗar da janye dukkanin wata ƙara da gwamna Fubara ya shigar, sai kuma janye dukkanin wani yunƙuri na tsige gwamnan ko ma dai wani guda cikin 'yan majalisar dokokin jihar ta Rivers. Sauran sharuɗan dai sun haɗar da sake gabatar da daftarin kasafin kuɗin shekarar baɗi da gwamnan ya gabatar a gaban mambobin majalisar huɗu a makon da ya gabata, sai kuma dawo da dukkanin kwamishinonin jihar guda tara da suka ajiye aikinsu sakamakon wancan rikici, da kuma kaucewa naɗa shugabancin riƙon ƙwarya a dukkanin ƙananan hukumomin jihar. Dambarwa ce dai da ake ganin ta tsayar da dukkanin wasu ayyuka a jihar ta Rivers tare da kawo wani tsari da a iya cewa ya saba da tunanin al'umma, wanda idan za a tuna sai da shugaban majalisar dokokin jihar ya bayyana kujerun 'yan majalisa 27 da suka sauya sheka a matsayin kujerun da babu kowa a kansu, tare da rubuta wata wasiƙa ga hukumar zaɓe INEC wajen shirya sabon zaɓe a waɗancan kujeru, ko da dai wannan ma wata kotu ta dakatar da shi. Yanzu haka dai kallo ya koma sama wajen ganin yadda za ta kaya tsakanin ministan Nyesom Wike da kuma gwamnan jihar Taraba Siminalayi Fubara. Shin za a ci gaba da tafiya a matsayin jagora da yaransa? Lokaci ne dai kaɗai ka iya tabbatar da wannan batu. Amma gabanin wannan, a nan Kano dai babban labari bai wuce yadda zaman kotun koli zai kasance ba da za ta fara zama a ranar Alhamis mai zuwa. Wannan dai ya sanya tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso na cewa suna da nasa hangen gabanin wannan rana.
Mu da muka yarda da Allah aka ba muka samu a farko, muka samu a ta biyu. Kullum ai su suke faɗa tun da sun san ba su da gaskiya. Mu ko muke faɗa mu muke da gaskiya, kuma Allah ya tabbatar mana a ta ɗaya da ta biyu. Ta ukun ma Allah zai tabbatar mana da yarda Allah daga an yi. Insha Allahu al'umma jihar Kano za su ji daɗi, za kuma a tabbatar kuma in Allah ya yarda a rantsar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo. Wannan kodar ba ne. Amma dai abin da nake jin haushi shine ɗiban kayan gwamnati da fitar da kuɗaɗe ba kai ba gindi. Wannan abu akwai takaici, gargaɗi ga dukkanin waɗanda suke karɓar wannan ayyuka to su kuka da kansu. Mu mun faɗa musu gaskiya. Dan me zaka zo mutane suna fama da yunwa baka taimake su ba, a zo wai ana za a yi lambar gidaje ka ɗauki wajen biliyan 2 da wajen miliyan 700. Haba, sannan ka zo wai kana maganar gada, ka zo ka riƙa maganar kaya a rabanu, an yi santoci za a je a sayar da kayayyakin. Ka tafi REB ka ce za ka sayar da Kayayyaki na mashina, kuma ku kun zo kun ce gwamnatin mu an ɗaɗɗebi kayayyaki. Gaskiya akwai kuskure, wannan abu shi yake damuna. Abu a hankali, duk inda muke gargaɗin nan muna faɗa, kowace ma'aikata ko ina muka faɗa, ko a sayan transformer ko wani aiki da za a yi wanda ba za a iya gama ba, to abu a hankali kafin Allah ya tabbatar da an rantsar da su Gawuna da Garo a yi bincike, kada ka ce ba a faɗa ba. Wannan shine saƙona da babban murya ga dukkanin wanda ya kamata su ji. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan raya karkara a jihar Kano. Shi ma dai SA Auwalu Bala Makwarari cewa yake mabiya APC su sha kurumunsu, tun da dai batu ake na kotun koli, kuma sun hango nasarar Gawuna iskamin.
Muna tabbatarwa da 'yan jam'iyyar APC cewa da yadda Allah mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Kwamanda Murtala Sule Garo sun kusa shigowa Kano. Duba da yanda mutane suka dukufa suke yin addu'o'i ba dare ba rana, ake yanke-yanke kuma ake gaya wa Allah ba mu da wani dogaro, mun jingina ƙofa Allah. Kuma Allah idan ka kawo Nasiru Gawuna, Allah ka yi riko ga hannunsa, Allah kar ka bar shi da iyawarsa, Allah ka iya masa. Allah isa gwamnatin Gawuna ta zama gwamnati mai ganin mutuncin sarakuna, ta zama mai ganin mutuncin attajirai da mutuncin malamai da mutuncin talakawa na ƙasa. Kuma Allah isa idan an zo a taimaki mata da matasa da duk wani abu da ka sani wanda gwamnati take za ta yi wa mutane farin ciki. Allah ya sa Gawuna idan ya zo yi. Musamman godiyar da muke wa Alhaji Ibrahim Ma'azzamu Mabo Sani Mai Nage, yanda mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ce in dai magana addu'a ce an ban maka a hannunka, haka ka sa malamai local gamman 44 suke ta yin addu'o'i ake ta yanka. To Alhaji Ibrahim Ma'azzamu Mabo, muna godiya da wannan tsayawa da jajircewa da kai akan tafiyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo.
Wai ba zai wuri ba ga misali a bari mana tunda magana tana gaban kotu ba ma a fara sauraron ƙararrakin ɓangarorin biyu ba, musamman a babbar kotun ƙasa ta Supreme Court.
Ai ranar Alhamis in Allah ya da duk ɗan APC zai kwana da farin ciki.
Kun san me zai faru?
A'a, ai kotu ta farko ta ce mu ne, ta biyu ta ce mu ne.
Amma ina takardu suka yi yawo aka ga cewar takardar da aka baku ba ingantacciya bace, wasu kuma wadda aka ba su ita ce ingantacciya, kuma tabbatar da cewar su ne suka yi nasara.
A matsayinka na ɗan jarida baka bibiya ba, kotun ta ce a dawo da wannan takardar za a gyara. Na farko mu ne, na biyu mu ne, na uku
Amma fa an ce a lokacin da wani abin ya faru kotun ma gaba ɗaya ta gama aikin ta, babu ita, an rushe ta.
A'a, ai gyara an yi gyara abba. Kuma zan yi amfani da wannan dama in gode wa matashi jajirtacce wanda ya tsaya akan harkar Gawuna Garo da Alhaji Ibrahim Mu'azzamu Mabo, shine matashi Haidar Yar Sharaɗa, yanda ya tsaya wajen ƙoƙari da jajircewa akan tafiyar Gawuna da Alhaji Ibrahim Ma'azzamu Mabo. To Haidar, muna gode maka.
SA Auwalu Bala Makwarari kenan, tsohon hadimi a tsohuwar gwamnatin Gandujiya. Kuma gabanin mu tsallaka batun nan na raɗe raɗin sulhu da yanzu haka wasu ke cewa na dab da tabbata, bari mu ɗauke kalaman Honorable Sani Lawan Jingau, wanda ke cewa dukkanin wani ɗan jam'iyyar APC yana rawa ne da bazar jagorori irin su Honorable Ibrahim Mu'azzamu Mabo.
Duk wata nasara da takama da ɗan jam'iyyar APC yake a jihar Kano a yanzu yana yi ne da bazar waɗanda suka tsaya kai da fata da gaskiya da amana da jikinsu da lokacinsu da aljihunsu. Irin abin da su Alhaji Ibrahim Mu'azzamu Mabo, shugaban ƙungiyar Gawuna Haskom yake, su ne mutanen da suka riƙe mutane a lokacin da waɗanda suka sha a cikin tsarin tafiyar suka gudu. Shine mutumin da duk wani abu da ya taso na ɗan jam'iyya da wanda yake buƙata da wanda ma bai nema ba, ya tsaya kai da fata. Shine mutumin da yake sa ake addu'o'i, ake sadaka, ake yanka duk domin nasar tafiyar nan. Shine mutumin da yake yin kyauta da dama hagunsa bata sani ba. Shine mutumin da duk abin da ya taso in dai aka ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna 100% yana kai a ciki da lokacinsa duk abin da zai iya. Shine abin da duk aka ce dan jam'iyyar APC yana da buƙata baya ƙasa a gwiwa, zai dimmewa wurin ganin ya kare mutunci da martaba a daidai lokacin da kowa ya tafi, waɗanda suka ci suka sha suka karɓi manyan mukamai da madafai ma suka tafi. A daidai wannan lokacin shi Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo ya tsaya yana yin dukkanin abin da ya cancanta, abin da ya kamata. Dan haka ina shaidawa al'ummar jihar Kano da kowa da kowa ya sani cewa tsarin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ko mutum yana so ko baya so, irina da irin Mansur Haruna Dan Dago, mu ne ki, mu ne ruhi, mu ne jini, mu ne jijiya, mu ne tushe. Duk mutumin da ya shigo inuwan mu ya shaka kuma alfarman mu ya samu, mu muke magana da yawun Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya sani ko bai sani ba, mu ya dora stamfi. Dan haka yara da yan kuyakuya da ake ɗorowa suke zuwa suke talla ake kyambera, mun sani cewa ba saƙon su ba ne, amma muna shaida iyayen gidansu da waɗanda suke sa su su sani cewa Su ba so'in mu ba ne a tsarin nan, kuma tsarin nan na Allah ne, Allah muka dogare mana, Allah ne yake mana. Ba mutumin da zai tsaye da mu, ba kuma mutumin da zai hana mu. Duk wanda ga mun ƙyale shi, mun ƙyale shi da raɗin kanmu ne. In mun ƙyale ka, mun ƙyale ka dan baka isa mu kula ka ba ne. Alhaji Ibrahim Ma'azam Babu a tsarin ba abin da yake buƙata, nasararsa nasarar APC, nasararsa nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Idan ko su iyayen girna ku sun ga sun isa, suna da kwanjinsi, to ba tsoro za mu mutum mun ce ba yaro ba ko dan tayi.
Honorable Sani Lawan Jingau kenan dan gwagwarmaya a jam'iyyar APC. Batun haɗewa wuri guda dai tsakanin jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC shine batu mafi ɗaukar hankali a duniyar siyasar Kano. Ko da dai dukkanin ɓangarorin biyu sun fito tare da musantawa. A wannan rana ma dai Honorable Bashir Sanata da ke zaman babban hadimi ga gwamnatin Kano ya ce wannan magana fa ta samo asali ne daga tsakar gidan jam'iyyar APC.
Mu a bakin su muke ji, kuma su suke kiɗan su suke rawarsu. Dukkanin 'yan jam'iyya daga ƙananan su har manyan su har jagorori da shugabanni, dukka wannan maganar ita ce alabbansu, kuma ita suke ta yaɗa wa al'umma cewar za a yi sulhu da 'yan Kwankwasiya. Ko don wasunsu suna tsoron kar mu haɗe da su mu zama musu kwarkwasa fidda mai giji, domin mu muka iya siyasa, mu ne 'yan siyasa, kuma mu za a ƙauna a tsarin su kuma a yi watsi da su. Haka yasa suke jin tsoron haɗewar da mu. Wasunsu kuma suke tunanin cewar idan ba a nemo 'yan Kwankwasiya an haɗa kai an yi sulhu ba, to ba za su ƙara cin zaɓe ba. To ko ma dai wanne ne ba wanne ne ba, abin da yake almuhim a nan shine mu yanzu magana muke ta shari'a muke tunkara, wanda a koyaushe daga yanzu za a iya yin hukunci a kotun koli. Kamata ya ce mu miƙa lamuran mu ga Allah kuma mu ci gaba da yin addu'o'i kan waɗanda muke yi a baya. Inda muna yi sau 5 yanzu mu koma yi sau 50, saboda mu riɓanya shine abin da ya kamata mu sa a gaba. Kar su ɗauke hankalinmu da maganar sulhu, mu tsagaita wuta daga addu'ar da muke musu wanda muna ganin haske. Kuma abin da zaka ma yi tunani shine ai tun a baya mutanen Atiku da NPDP suke tunanin ya za a yi sulhu da 'yan Kwankwasiya domin mu taimake su. Haka kuma yanzu 'yan APC sun rikice, ba su da zancen yaɗawa illa maganar sulhu. To don haka mu sai mu gode wa Allah, ba mu muke cewar za mu yi sulhu da wani ba, mu kowa ne yake so ya sulhu da mu, wanda Kwankwasiya ta zama gwal, Kwankwasiya darajar ta ta ɗagu, kowa yana jin in bai haɗu da mu ba zai iya kai bantansa ba a da'ira ta siyasa a jihar Kano. Sai mu kwantar da hankali mu ci gaba da addu'a, wanda addu'a ce ta kawo mu inda muke, kuma ita za ta samu wuce inda muke a yanzu. Da yarda Allah wannan tsarin yana tare da mu, nasara mu ta mu ce, kuma ba za su ƙara mulkar Kano ba su 'yan APC, wanda mun faɗa mun ƙara zaren ba kalar yadin ba ne ba. In har lalura za ta iya haɗa mu tafiya da wayancan mutanen, to sai dai in Ganduje ya zamanto mabiyi na can ƙasan ƙasa wanda ba zai iya sawa ai ba, ba zai iya hanawa a hannu ba.
A yayin da Honorable Bashir Sanata ke wannan kalamai, shi kuwa ambasada Mansur Haruna Ɗandago cewa yake har yanzu suna kan tsarin addu'a na tabbatuwar nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a gaban kotun koli.
A madadin jagora shugaba na wannan ƙungiya ta Gawuna Garo Hascom, na amfani da wannan dama mu gode wa Allah subhanahu wataala, sannan mu kira da 'yan uwa ɗimbin al'umma na jihar Kano wajen ci gaba da addu'o'i da roƙon Allah domin samun nasarar wannan shugaba namu, jagora namu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a wannan shari'a da za a je ranar 21 ga wata, wato ranar Alhamis. Mai girma Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo Sani Mai Nage ya ce in sanar da al'umma da a koma wajen addu'o'i, mu ci gaba da jajircewa da tsayawa akan addu'a da roƙon Allah da yin abin da ya kamata wajen gaya wa Allah buƙatanmu. Wannan ya ce damar da al'ummar jihar Kano za ta bawa wannan bawan Allah kamar yadda muka saba. Haka kuma mai girma Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo yana yabawa al'ummar jihar Kano bisa guri-guri local government da mazaɓu da ake ta addu'o'i domin samun nasarar wannan bawan Allah da ƙaruwar arziki a wannan jiha tamu da zaman lafiyar wannan jiha tamu da ƙasa baki ɗaya. Bayan wannan muna ƙara kira da aramominmu da wannan ƙungiya ta Gawuna Hascom take da shi na local government 44 da su ci gaba da yin wannan addu'a da kuma godiya a gare su bisa tsayawa da suke yi kullun cikin taimakon Allah, ba zaune ba tsaye, suna yin addu'o'i domin samun nasarar wannan gwamnati ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Komanda Murtala Sule Garo wanda za mu kafa cikin yardar Allah. Muna kira ga ɗimbin al'umma a rubanya addu'o'in da ake yi a wannan jiha tamu ta Kano da ƴan uwa da abokan arziki da ƴaƴa da magoya baya da dukkanin al'umma masoya ci gaban jihar Kano da jihar Kano da ƴan kasuwa da ma wayanda bayan Allah da aka yi wa rusau na masallacin Idi da Ross Cross da Daula da sauran gurare wayanda aka cutar, wanda wayannan gwamnati ta cutar, musamman ma'aikata wanda aka kora da kuma wayanda aka soke wa promotion da wanda ake wa yanke-yanke, su yi addu'a Ubangiji Allah ya kawo wannan gwamnatin, gwamnatin daraja, gwamnatin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda za ta wanzar da alkhairi da nasara da kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan jiha.
Ambasada Mansur Haruna ɗan Dago kenan, babban hadimi a siyasar gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wala Allah kuma hakan ce ta sanya muka jiyo tsohon wakilin Kumbo, tsohon Rabul Naziru Zakar Sheka, na wasu jawabai yayin taron addu'a haɗi da saukar Alƙur'ani mai girma domin neman nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda Honorable Ɗahiru Gwazaye ya ɗauki nauyi.
Jama'a sun haɗu an sauke Qur'ani mai girma. Shi kansu wannan haɗuwar da aka yi, Allah yana gani, wani abu ne wanda yake zamu gode Allah, kuma abu ne wanda a cikin lokacinsa aka yi shi, musamman a wani lokaci da ake fata ake addu'a domin samun zaman lafiyar ƙasar da jiha da ma duniya gaba ɗaya da irin yadda aka shiga. Kuma alhamdulillah wannan addu'a ta yi kafarin ko ina, tun daga kan shugaban ƙasa mai ci da mataimakinsa da senate, shugaban senate da shauran mataimakin da shugabannin majalisar tarayya da shugaban jam'iyya na ƙasa, sannan aka dawo nan Kano da mai girma insha Allah Gawuna da Murtala, sa'ilin kuma aka zo gaba ɗaya aka haɗa ta kanan kuma jiha aka yi musu addu'a. Shi ba wannan Allah wanda ikira wannan ba abin da zamu sai mutum ce Allah ya saka musu alheri, wanda kuma kira wannan Ali Dahiru, wanda ka riga ka san Dahiru ba abin da zamu ce mutum gode, ya yi kansila har sau uku a wannan ƙaramin, kuma ya bada guduma kuma ina bayarwa, kuma ya isa na gwamna, duk da ba wai gwamnati ake ba, ina ci gaba da taimaka yan jam'iyya da samun zaman lafiya da kuma taimaka malamai. Sun wannan taro kowa yanda ya gani babu shakka dan kishi ne, kuma ba miki ba wanda zai wannan.
Honorable Naziru Zakar Sheka kenan, wanda shi ma Honorable Aminu Sani ya yi nasa jawabin.
Wannan shi ke nuna cikakkiyar soyayya tsakanin shi Nasiru Yusuf Gawuna da kuma shi Alhaji Dahiru Gwazaye. Irin tara jama'a irin wannan ta sauka Alkur'ani, ba kowa ba zai iya irin wannan gangami, a kawo sa a yanka, a tara malamai, a tara 'yan siyasa domin a zo a ba da wannan addu'a domin al'umma su ji daɗin cewa akwai soyayya tsakanin Alhaji Dahiru da kuma mutanen Kumbotso da wannan bawan Allah Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Kwamanda Garo. To alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa, shi Nasiru Yusuf Gawuna nasarun minallahi ne, nasara ce daga Allah. Dama a duk lokacin da wani mutum yake zalunta wayansu mutane, Allah cikin hikimarsa sai kaga ya aiko da wani mutum bawan Allah da zai cuce su. To Allah da ikonsa, Nasiru Yusuf Gawuna shine Allah ya turo shi zai ceci al'ummar jihar Kano daga wannan zalunci da ake musu.
Honorable Aminu Sani kenan, tsohon wakilin karamar hukumar Kumbotso a zauren Majalisar Dokokin Kano. A jam'iyyar NNPP kuwa, matashi Bada Masu Ɗorayi ne ke cewa jajircewar matasa irin su Abba Latas Tukuntawa na zaman wani ɗan ba da ke ƙara kawo ci gaba a tsarin tafiyar Kwankwasiya.
Muna gode wa Allah da Allah ya dubi Abba Latas Tukunta, ya dubi zuciyarsa yake son hidimta wa al'umma. To kaga abin tilas ne mu zo mu ƙara yaba Abba Latas Tukunta, saboda muna tabbatarwa da al'umma cewa Abba Latas ne ana maganar kota, ana maganar za a ƙwace harkar Abba Kabir Yusuf, amma kullun hidimta wa al'umma yake, baya tsoron wani abu, saboda cewa mun yadda da Allah, Allah da ya ba Abba, Allah zai tabbatarwa da Abba Kabir
Saboda yana da wata buƙata a wajen al'umma.
Ina so in gaya maka cewa ita wannan harka buƙatar maji haji, muna tabbatar maka da cewa ita ce sallah. To kaga ya kamata abin da Abba Latas Tukunta yake, ko da buƙata ko babu buƙata, abu ne da ya kamata mu gode man, mu ci gaba da yaba Abba Latas. Yanzu fa kana gani Abba Latas bayan ya empowerment na POS ɗin nan da aka tsaya a mazaɓa guda uku, yanzu za mu ci gaba da mazaɓa da guda 12 da suke cikin ƙaramar hukumar birni. Muna tabbatarwa da al'umma Abba Latas ya fito da tsarin da za a tallafa masu harka aure, masu harka ƙosai. Duk wannan tallafi za mu ba su, mai 10,000, mai 5,000. Ya ilahi alamin, Abba ko shi na ciyaman ɗin ƙaramar hukumar birni ya wannan abun, wallahi azimu shekara 6 wa'annan mutanen da suka suna azabtar da al'umma, da shi wannan wanda ya yanke a ƙaramar hukumar birni, ina tabbatar maka da cewa Ina tabbatar maka da cewa wa'annan mutanen zargi mafi ƙarfi shine sun yayyanka cikin ƙaramar hukumar birni, sun ina so in gaya maka cewa sun yanka ƙofar Wambai.
Ina da ina yanka. Ka ba mu misalin inda yanka
In ka shiga kasuwan nan, Wannan masu zara idanuwan, ina tabbatar maka wanda da yardar Allah ba za ku ƙara nasara ba a siyasance.
Waye yanka ƙofar Wambai?
Babu wanda muke tsoro in da gaskiya ce. Billahi azim yanzu muka fara faɗa, Abba Latas Tukuntawa, ci gaba da aikin Allah. Wannan tsari da za ka yi a wannan satin da za a shiga, za mu zo mu gaya mutane ranar da za a kaddamar da wannan abubuwa, saboda dama an gama shiri komai da komai, za a tallafa kusan mutum 200 a a cikin Karamar hukumar birni za mu tallafa kusan mutum 200.
Me yasa a baya ba a kammala an yi gaba ɗaya?
Can gashi mun tallafa al'umma, can gashi an yi kaza, an yi kaza. In ka lissafa Abba Latas ya tallafa wa kusan mutum 3,000 da wani abu a tsarin nan. To ya ilahi alamin, me za mu ce wa Allah sai godiya. Wannan tsari da ake yi a karamar hukumar Madobi, ina Sunusu Siraja Kwankwaso, to ga ɗanka Siraja Alasan Nadada. Ina tabbatarwa da al'umma karamar hukumar Madobi wannan ɗana ku da yardar Allah shi ma za mu saka shi a gaba.
Badamasi Ɗorayi kenan, ɗan kan katanga a siyasar jihar Kano.
Daga kudancin wannan jiha kuwa, Ishaq Ismail Malanti ne ke yaba wa wakilcin Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa yadda ya ce kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu.
Mu a rayuwa babu abin da zamu ce da Honorable Right Kabiru Alhassan Rurum. Dukkan abubuwan da mu muke nema a gare shi na ci gaba, alhamdulillah ya yi mana. Domin na farko, kafin ya zo ya mana wannan titi, akwai burtsatse gofal da ya mana, muna karuwa da shi, mun ji daɗi fiye da duk inda kake zato. Alhamdulillah, bayan shi gashi mun nemi titi a wajensa, ya zo tun daga gidan Murabus shine tafi haka Sodila. A ya faɗa mana ya kuma cika. Saboda haka ya yi mana komai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa ya fi haka. Kuma muna fatan Allah ya kawo babbar kujerar da tafi wannan. Abin da muke so, in har Allah ya ci mana buri a ce wata ne zama shine gwamna ma a Kano. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma da kuka zo kuke tafe, yanda kuka zo lafiya, Ubangiji Allah ya mai da ku gida lafiya. Dama shi wannan jarumi jarumin mu ne, in dai ya faɗa abu ya ce zai, to insha Allah sai ya cika. Saboda gashi a cikin 'yan wata 2 zuwa 3 ya faɗa ya cika mana. Mun zo mun nemi wannan titi a wajensa, kuma alhamdulillah ya zo dandanan cikin sati guda aiki ya yi nisa. Saboda haka babu abin da zamu ce dai mu ce Allah ya saka da alkhairi.
Ishaq Ismail Malanti kenan. Daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu kuwa, Abdulwahab Ayuba Oyoyo ne ke cewa ya kamata a dawo da bako ya sha kwai dangane da wani dodorudo da ya ce yana shirin faruwa a yankin ƙaramar hukumar.
A madadin al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, mazanmu da matanmu, manya da yara, tun daga kan waɗanda suke mulkin siyasa, 'yan majalisa na tarayya da na jiha, waɗanda suka sauka da waɗanda suke akai na jam'iyyar PDP, na jam'iyyar APC, na jam'iyyar NNPP, a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, musamman 'yan kasuwa da 'yan boko da sarakuna, in ka tafi ɓangaren ma'aikata waɗanda ake yankan kuɗinsu a wata ƙungiya wacce take ta taimakekeniya tsakanin ma'aikatan lafiya da wata hukuma wacce take taimakekeniya ta ma'aikatan lafiya, muna korafi akan wani bawan Allah wanda aka ƙi karɓarsa a ƙaramar hukumar Kura, aka turo mana shi ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Yau ya zo muna zargin sa da ɗebe mana sama da miliyan 10. Don haka muka zo mu koka, ba za mu yarda da wannan tsarin a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba.
Wannan kuɗi na menene?
Wannan kuɗi ne wanda ake haɗawa tsakanin ma'aikata da wata ƙungiya, hajiya wacce take a wannan hukumar ta taimakekeniyar lafiya. Allah isaka miki da alkhairi, yanda kuka haɗu da kwamitin abokai wanda yake a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, maza da mata, manya da yara, kuka tafi nemo haƙƙin wayannan al'umma na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Ba za mu zuba ido ba, to za mu je gaban gwamna mu yi kuka, mu tafi hukumar na ta Umar Rai, mu tafi mu yi Magaji Rimin Gado. Lallai a dawo da al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu kuɗin su, in kuma ba haka ba za mu yi zanga-zangar lumana nan ba da daɗewa ba.
Wai hukumar ba a ƙarƙashin gwamnati take ba?
Hukuma ce a ƙarƙashin gwamnati, ta haɗu da 'yan kwamitin abokai na sa ido tsakanin ma'aikata da kuma wanda ake cusawa wayannan kuɗaɗe idan an sai da magani ko an yanki kuɗin ma'aikatan gwamnati. Don haka muna sanar da shi cewar ya dawo da sama da miliyan 10 da muke zargin sa a cikin gaggawa.
Amma waye turo muku shi?
Ina mai tabbatar maka da cewa an kai sunansa gaban mai girma gwamna. Mai girma gwamna, Allah isaka maka da alkhairi, ka ce a koma a yi bincike, idan an tabbatar ya ɗebi kuɗin nan a dawo da shi, ya dawo da kuɗi, a yi masa hukunci daidai da shi.
To tun daga wala Allah ga mataki za a ɗauka, me kuma na zuwa a kwakwa za a rediyo?
Za mu zo rediyo ne domin ya san cewar mun san kanmu, mun san haƙƙinmu. Dama mun ce kar a kawo mana shi, aka zo aka cuso mana shi. Muna mai tabbatar maka abuwa, idan ba a kawo so mutumin nan a cikin tirela an kawo mana shi ba, to za mu yi zanga-zangar lumana zuwa gidan gwamnati, zuwa hukumar nan ta taimakekeniya da ofis ɗin Muhuyi Magaji Rimin Gado.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan na jam'iyyar APC. APC da Rukayya Yusuf Abdullahi ke jawabin godiya jim kaɗan bayan karɓar tallafin kuɗi bayan da ta samu nasara a shirin kacici-kacicin akwatin Gawuna Alheri.
Da na samu nasara a akwatin Gawuna Alheri ne, gashi na zo na karɓi kyauta ta, kuɗi na suna ratu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi sosai. Na karɓi 5,000 ɗita kyankyan a hannuna. Sannan muna yawa Dr. Nasir Yusuf Gawuna fatan alheri akan shari'ar da yake yi, Allah Ubangiji ya bada sa'a. Zaton da muke mishi kuma Ubangiji ya sa in ya zo ya aikata alkhairin da muke fata a gare shi. Wanda ya ɗauki nauyin bamu tallafin nan, Alhaji Biliya, shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya biya shi, ya sa ya ɗauka a gidan aljanna.
Rukayya Yusuf Abdullahi. Jam'iyyar APC dai tun a ƙarshen makon jiya ta bakin shugabanta na jihar Kano Honorable Abdullahi Abbas na cewa babu maganar sulhu tsakanin ta da jam'iyyar NNPP, illa dai hukuncin kotun koli shine kaɗai zai rarrabe bacin makaho. Gabanin wannan dai su ma kansu matasan jam'iyyar NNPP na cewa batun sulhu da APC babu komai a cikinsa, illa dai ya ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Kamar yadda matashi Injiniya Husaini Aliyu Ƙofar Kabuga ke cewa a kai kasuwa.
A matsayina na ɗan jam'iyyar NNPP mai koke da muryar talaka a Najeriya, bana buƙata kuma bana goyon bayan a zo a yi sulhu tsakaninmu da wannan rababbiyar jam'iyyar ta APC. Alhaji, idan maganar sulhu kake yi, ina so na gaya wa mutanen jam'iyyar APC tun daga matakin ƙasa har zuwa ƙasa. Ku fara zuwa ku je ku nemi yafiya ta al'ummar da kuka zo kuka talauta, kuka zo kuka jefa rayuwarsu a cikin kakanikayi. Ku fara zuwa gurin talaka ku je ku yi dukale, ku je ku samu mutanen da kuka zo kuka kakaba musu tsadar rayuwa shekaru 8 aka yi ana lallasa wa talaka aya a hannu. Ku fara zuwa ku je ku nemi yafiyarsa, saboda na tabbatar da cewar matuƙar ba ku je kun nemi yafiyar talaka ba, mu me za mu zo mu haɗa alaka da ku?
Idan ga misali aka je aka kai ga yin wannan sulhu, kana nufin ba za ka aminta da abin da jagororinka suka yi ba?
Alhaji, da me za ka yi sulhun? Da daddatsa masallaci za ka yi sulhu, ko kuma da daddatsa kasuwanni, ko kuma da daddatsa makabartu da aka yi shi za ka fito kai sulhu da shi? Alhaji, abin da nake so in fito in faɗa maka, wallahi mai girma Rabi'u Kwankwaso, kowane ne kai a Najeriya, duk irin jagorancin da kake a Najeriya a jihar ka, wallahi Rabi'u Kwankwaso ya fi ka jama'a a cikin jihar ka. Domin mai girma Rabi'u Kwankwaso duk inda zai shiga a Najeriya ba kuɗi yake bayarwa ake zuwa ake dandazo ake jiransa ba. Amma ina mai tabbatar maka da cewar mutanen nan duk inda suka ɗau kafa suka taka suka je, ciniki ake yi da al'ummar da za su fito su je su tarbe su. Saboda haka abin da nake so na nuna maka, ba ma neman sulhu da jam'iyyar APC.
Zargin fa da ake kamar wai jam'iyyar taku ta NNPP ce ta takura a yi sulhu.
Sulhun me zamu yi, Alhaji? Allah Ina zuwa.
Wala Allah saboda kujerar taku.
Ubangijin da ya bawa mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf mulki shine zai ƙara tabbatar masa da kujerarsa. Ya za a yi mutanen da suka fito suka dinga saukar Qur'ani, suna salloli, suna addu'a akan Ubangiji Allah ya tabbatar musu da nasarar su, a ce za a je a yi sulhu da mutanen da ba su da gaskiya? Ka daina wannan maganar sulhu. Ina so in yaba wa mai girma zababben dan majalisar mu na tarayya Alhaji Garba Ibrahim Disu. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Muna da labarin irin ɗaukar ɗawainiyar da kake ake yi wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf addu'a. Ina so na ƙara gayawa mai girma sanatan Kano ta Kudu, a takarda a rubuce sanatan Kano ta Kudu sunanka, amma kuma a zahiri a aikace sunanka sanatan da yake wakiltar Najeriya gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya azurta Najeriya da irinka.
Injiniya Husaina Aliyu Ƙofar Kabuga kenan, ɗan gwagwarmaya a tsakar gidan jam'iyyar NNPP, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.